Idris Mai Wushirya, wallahi sakonka ya zo Jamus, ya zo Germany yanzu yanzu nan a gidan rediyo. Yanzu sakonka ya shigo ƙasar Jamus. Abin da ku sani ba shine, farko dai na tashi bacci sai ga kiran Madan Astrid, matana kenan, a gun aikin, tana gun aiki da ita da abokan aikin su Jamusawa. Sai suka ji a gidan rediyo ana cewa an kotu ta tirsasa ma wani ɗan Najeriya, wani content creator, shi da wata sai sun yi auren dole sakamakon sun kissing ɗin juna, kamar da kuke gani. So yanzu abin da yake trending kenan. Daman kwanakin bayan ba manta ba, akwai wasu sanatoci da kuma labaran ƙarya da ake ta yada akan cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya. To yanzu kuma ga wannan abin ya fito, su suna magana cewa wani ɓangare a ƙasar Najeriya, wani ɓangare a sassan Najeriya muna amfani da Sharia law. Wannan abin ya jawo hankalin Turawa gaba ɗaya yanzu akan wannan abin Sharia law ɗin nan. So wai ma da farko me ke faruwa da Mai Wushirya ne? So idan ba ku sani ba, Mai Wushirya shi yana yin comedy a TikTok da sauransu. So sun yi content creator na wani dan comedy da shi da wata 'yan wada. So a cikin wannan bidiyon da suke yi, akwai bidiyon da suka yi ya sumbace ta. To wannan bidiyon ya sa jihar Kano, shugaban ɓangaren tace fina-finai suka gayyace shi akan cewa ya karya doka, ya yaɗa bidala, ya yaɗa mene, ya yaɗa bidala. Aka kira shi a sunan, aka je kotu da sauransu. So wannan abin da shi yake trending yanzu, shi ne yake trending yanzu. Ko ina ka zagaya gashi na abin da yake trending. Kaɗan daga cikin abubuwan da bidiyon, ina ga bari ɗan sa muku kaɗan. Wannan shine bidiyon da ya ja mai wannan cece kuce din. So yanzu duk duniya za ta ɗauka cewa arewacin Najeriya na takura mutane. Allah subhanahu wataala ya kyauta. Ku kalli wannan bidiyon, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru kenan.
Sare ko sare zan yi garkuwa da nonuwanta da daddare in yayyanke su, kamar yacce mace aka aure mata wanda ba ta so take daɓa mai ƙaho ta yanke masa idiniya. To ni ko sare zan yi mata, wallahi zan yi ciri da mamular ta in yi gaba da su. In ya so sai a tashi da safe a ga wannan ɗinta. Dan me za a ce dole sai na haɗa gado ɗaya da abin da ba zaɓi na ba? Kowa ya je da yi daidai shi, ai haka rayuwar take. Amma ku saboda ɗan yaɗa masifa ne sai kuwa kuke yi a aure ta da buguwar tsina na invitation na shari, mutane suna wai fatan alkhairi daga wasa, Allah ya sa a zo ai. To ni ban da wannan lokacin da za a zauna ana interview, ana zunguro min da bidiyo, ana min bidiyo ta tsakiya an haka irin a dawware na aulakance, me yasa ka kashe matarka? To kar ma a soma yawwa din gidana an fara magana wai wannan yarinya wai an yi istara an ga alkhairi ce. Ni ku bani da wacce nake so, sharri ya biyo mu. Ina ne dan ina za a yi min wannan? Ni tare ku irin wannan auren zan a bani da abin da nake so. Ni wacce nake so din ma ya ta kare, bare wacce ba na so wai a zauna. To kamar wannan yarinya ce yanzu ana ta cewa dole sai ta zauna da abin da ba ta
A gidan sarauta, sarauta, sarauta.
A gidan sarauta.
Da ke zan ɗaura aure. Gina kamar kana ce na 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 a nan za na zauna. Da ni da ke kamar ni muke.
Tsoro na, tsoro da Allah, tsoro na rabuwa da ke kyakkyawa, wai yau su da ba zan so in barki ba.
Yanzu baby, ni zaka kama wannan sadakin?
To ai wallahi kin
Gaskiya baby, na yafe wannan sadaki, ba na so.
A'a, me yasa zaki ce ba ki son sadaki?
Ba na son sadakin. Daina kuka.
Ina ba taɓa zaton wannan ranar za ta zo.
Ya haƙuri, ya haƙuri.